Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Kasashen Iran da Isra'ila sun ci gaba da harba wa juna makamai duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta sanar. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani kan kiran da Amurka ta yi wa 'yan ƙasarta na ƙauracewa shiga gine-ginen gwamnati a Abuja. Yara 40 sun rasa ransu a sakamakon harin da aka kaddamar kan wani asibiti a Sudan. Tuma da yanzu kuma sai a biyo mu don jin cikakkun labarin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta sake kaiwa Iran hari ba, zalika an juya akalar jiragen yaƙin ƙasar zuwa gida. Trump ya bayyana hakan ne bayan da ya zargi ƙasashen biyu da karya yarjejeniyar tsagaita wutar da ya jagoranci kullawa a tsakaninsu. To kai tsaye ina tare da Nura Ado Suleiman wanda ya shigo mana ɗauke da ƙarin bayani.
To Rukayya, shugaba Trump ya bayyana bacin ransa kan Iran da kuma musamman Isra'ila ne a lokacin da yake shirin tashi zuwa ƙasar Netherlands, birnin Hague, domin halartar taron ƙasashen ƙungiyar NATO. To zuwa yanzu dai ba a sake samun rahoton kaiwa juna hari ba tsakanin Isra'ilar da Iran. Kuma kafin wannan lokaci, da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, a kamfanin dillancin labaran Isna na Iran ya rawaito jiyo ƙarar fashewar bama-bamai a kusa da birnin Babolsar tare da hango motocin kai daukin gaggawa sun ruga sun tafi wajen. Wannan watakila shine farmakin da ya bata wa shugaba Trump rai, wanda cikin fushi kafin tashi zuwa birnin Hague din ya yi cikin kakkausan harshe ya buƙaci Isra'ila da dakatar da kai waɗannan harare. To a ɗazun nan ne kuma Trump din ya ce baya buƙatar sauya shugabancin Iran domin ya yi imanin yin hakan zai haifar da babbar illar da ba a taɓa zato ba.
Sosai kuwa.
Kwarai kuwa. To a can Isra'ila kuma ofishin Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce waye farmakin baya bayan nan da suka kai wa Iran sun kai shi ne a matsayin martani kan shi wanda Iran din suka kai, wanda ya sanadin mutuwar mutane shida a garin Beersheba wanda ke ƙasar Isra'ila. To kin san ita rundunar sojin Iran ta ce ta riga ta kaddamar da hare-haren ne, ta harba makaman masu linzami, daga baya kuma Trump ya sanar da cewa an kulle yarjejeniyar tsagaita wuta.
Kuma haka ba daga baya ta harba ba.
Yawwa, kuma ga waɗanda ba su sani ba, akwai tazara ta kimanin kilomita 2,308 tsakanin Iran da Isra'ila. Saboda haka ba ƙaramar tafiya waɗannan makaman masu linzamin suke yi ba. To a baya bayan nan ne dai ofishin Netanyahu ya ba da tabbacin cewa eh lallai ba zai sake kai hari ba, za Isra'ila ba ta sake kai hari ba bayan da shi Netanyahu ya waya da shugaba Trump. To sai dai yayin tsokaci kan wannan rikici, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce yana fargaba ko abin da ake fargaba ya riga ya auku, domin Iran za ta iya rungumar hanyar bi ta asirance ta riƙa inganta makamashin nukiliya har zuwa matakin da suke fargabar za ta iya mallakar makamai masu linzami.
Wato dama abin da ake jin tsoro kenan, ta kowace ƙasa tana ƙoƙarin ta ga ta kare kanta.
Kwarai kuwa. To idan muka sake koma Iran ɗin, ma'aikatar shari'ar ƙasar, kin san jiya mun ce akwai wani hari da aka kai gidan yarin garin Evin. To bata riga dai ta fitar da alƙalman adadin mutanen da suka mutu ba, amma ta ce akasarin wanda suka mutu jami'an ko kuma ma'aikatan ma'aikatar lafiyar ma'aikatar shari'ar ne, sai kuma iyalai da suka kai wa 'yan uwansu ziyara da suke kula a gidan yarin. To akwai wasu 'yan ƙasashen Turai dama guda biyu wanda Iran yau ta kama su tun cikin watan Mayun shekarar 2022 saboda zargin su sun yi wa ƙasar leƙen asiri. To a yau ne kuma Iran ta fitar da sabbin alƙalma da suke nuna akalla mutane 610 suka rasa rayukansu, yayin da wasu 4,746 suka jikkata a tsawon kwanaki 12 da Iran da Isra'ila ta shafe tana kai mata hare-hare.
Wato Nura, idan ka kalli waɗannan kwanaki da yawan mutanen da suka mutu kusan 700, ya kamata a kawo ƙarshen wannan yaƙin haka, dan idan har ya wuce haka kuma Allah kaɗai ya san yawan mutanen da za su iya rasa rayukansu. To muna godiya ƙwarai da gaske, Nura Ado Suleiman.
To barka da ƙoƙari.
Yayin da ƙasashen da ake gudanar da taron ƙungiyar tsaro ta NATO don tattauna batutuwan da suka shafi tsaron Turai da kuma yaƙin Rasha da Ukraine har ma da batun Iran da Isra'ila suke gudanar da taro yanzu haka a birnin Hague. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirinsa na ganawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Shugaban ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali kan yadda Amurka za ta sayarwa da Ukraine makamai da kuma shirin ƙara laftawa Rasha takunkumai. Tafiyar ta Trump na zuwa ne daidai lokacin da Iran da Isra'ila ke ci gaba da jefawa juna makamai duk da shirin yarjejeniyar tsagaita wuta da za a shiga. Ko a jawabin da shugaban na Ukraine ya yi makon jiya, ya ce yana fatan ganawa da Trump a taron na NATO, kuma zai so ya tattauna batun sayan makamai, musamman waɗanda ke dakatar da makami mai linzami.
Kotun Kolin Amurka ta yanke hukuncin baiwa shugaban ƙasar Donald Trump damar kwashe bakin haure da ke ƙasar tare da jibge su a wasu ƙasashen da ba nasu ba, ba tare da ba su damar zayyana irin haɗarin da za su iya fadawa ba. Wannan na zaman nasara sabuwa da shugaban ya samu kan gwagwarmayar kakkaɓe bakin haure daga ƙasar. Wannan dai na nufin bakin haure a Amurka na cikin halin tashin hankali da kuma fargabar yanayin da za su iya fadawa matuƙar hakan ta tabbata. Tun kafin shugaba Trump ya yi nasara a zaɓe, ya bayyana ƙudurinsa na yaƙi da bakin haure yayin da ya sha alwashin kwashe su daga ƙasar, kuma zai tabbatar wato bai tabbatar da cewa zai mayar da su ƙasashen su na asali ba. Abin jira a gani dai yanzu shine lokacin da shugaban zai ɗauki matakin yayin da bakin haure suka fara shirin zanga-zanga a sassan ƙasar. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce sama da mutane 40 ciki har da ƙananan yara da kuma ma'aikatan kiwon lafiya ne aka kwashe a wani hari da aka kai wani asibiti da ke Sudan a ƙarshen mako. Kamis Sale yana ɗauke da cigaban wannan labari. To nan gaba kaɗan za mu zo ga wannan rahoto na Kamis Sale, amma kafin nan kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kafa tare da ɗora masa alhakin binciken zargin aikata laifukan yaƙi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya sanar da shirin dakatar da ayyukansa sakamakon matsaloli na rashin kuɗin tafiyar da aiki yadda ya dace. Bayanai sun ce ya zama dole kwamitin ya ɗauki wannan mataki ne bayan da ƙasashe da dama suka gaza biyan kuɗaɗen da ya kamata su biya a sakamakon janye bayar da kuɗaɗen irin waɗannan ayyuka da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. A watan Fabrairun da ya gabata ne hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da samar da wannan kwamiti don gudanar da bincike kan laifukan cin zarafin ɗan adam da kuma haɗar da wato da suka haɗar da kisan kiyashi na mutane ba ji ba gani, aikata fyaɗe musamman a yankunan arewaci da kudancin Kivu da kuma garuruwan Goma da Bukavu lokacin da mayaƙan M23 suka ƙwace iko da su. To yanzu kuma za mu koma ga rahoton ka misali kan batun kisan ƙananan yara a asibiti a ƙasar Sudan.
Ofishin hukumar ta WHO da ke Sudan ya ce a cikin waɗanda suka mutu akwai yara shida da jami'an kiwon lafiya biyar, sannan kuma an yi wa ginin asibitin mummunar barna. An dai kai hari ne kan asibitin Almujlad da ke yammacin Kordofan a ranar Asabar ɗin da ta gabata, kusa da inda ake fafatawa tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF a yaƙin da suke tun a tsakiyar watan Afrilun shekarar 2023. Shugaban hukumar ta WHO ya nemi a dakatar da kaiwa cibiyoyin kiwon lafiya hari, duk da cewa bai ambaci sunan ɓangaren da ake zargi da kai wannan hari ba. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun zargi wani jirgin yaƙin sojin Sudan marar matuƙi da kai wannan hari, da wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen mako ta ce mutanen da suka mutu sun kai tara.
To an gaida ka misali. Mahukunta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun fitar da wata sanarwa da ke musanta labarin cewa shugaban ƙasar Faustin Archange Touadera na fama da matsananciyar rashin lafiya. Wasu kafafen yada labarai a ƙasar sun ruwaito cewa shugaban na fama da matsanancin ciwo kuma tuni ma aka garzaya da shi Belgium don neman magani. To sai dai sanarwar da gwamnatin ta fitar a hukumance ta ce shugaban na kwance a asibiti amma ba wata rashin lafiya mai tayar da hankali ba ce. Sai dai kuma guda daga cikin jagororin adawar ƙasar Martin Ziguele ya ce rashin lafiyar shugaban ƙasar hakki ne na 'yan ƙasa su sani, don haka ya kamata a daina ɓoye-ɓoye. To yanzu kuma sai Eritrea da kuma Habasha, inda bayanai ke cewa sowa murna da kuma hawayen farin ciki sun ɓarke bayan da iyalai suka sake haɗuwa da juna shekaru 5 bayan rufe iyakokin ƙasashen biyu da hukumomi suka yi. Rikicin yankin Tigray da ya balle ne ya sanya ƙasashen biyu suka rufe iyakokinsu tun a 2020, kuma tun wancan lokaci 'yan uwa da iyalan juna ke kewa tare da begen ganin 'yan uwansu. Wannan haɗuwa ta iyalai da kuma sake buɗe kan iyakokin ƙasashen ya nuna irin yadda aka fara samun zaman lafiya da kuma daidaiton rikicin siyasa a yankin. Kafafen yada labarai sun ce makusanta ko kuma mahukunta sun baiwa mutanen damar ganawa da juna a ƙauyen Zalambesa bisa sanya idanun malaman addini da kuma shugabannin al'umma. Da fatan mai sauraro na jin daɗin yadda labarin har ma da rahotanni ke kasancewa. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da shelar da ƙasar Amurka ta yi wa 'yan ƙasar ta cewa su yi taka tsantsan a wajen da suke zuwa a Abuja saboda barazanar kai musu hari. To wannan gargaɗi dai na zuwa ne sakamakon harin da Amurka ta kai wa Iran. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Abdulaziz Abdulaziz, ya mana tsokaci kan wannan kira.
To, kamar yadda aka sani, wannan wato sanarwa ce da su ofishin jakadancin Amurka sun saba fitar da irinta daga lokaci zuwa lokaci domin ba ma 'yan ƙasarsu shawarwari da kuma wato sanar da su abubuwan da suke faruwa, ba lallai kuma a kan matsalar tsaro a Najeriya ba ne ba ko kuma a Abuja. Wani lokaci kamar irin wannan abu ne da yake ya shafi al'amuran duniya gabaki ɗaya. A wannan sanarwa, kamar yadda ciki suka bayyana da kansu, ta danganta ne da abubuwan da suke faruwa musamman a yankin Gabas ta Tsakiya a yanzu, wanda ba wai yana nufin cewa akwai matsalar tsaro ne a Abuja ko a Najeriya ba. Mu a matsayin gwamnati, abin da muke cewa shine babu matsalar tsaro a Abuja ko a Najeriya, don haka 'yan ƙasa da baƙi duka za su iya tafiya duk inda suke so ba tare da fargaba ko kuma ɗarɗar ba, domin babu wani matsala, babu wani abin tsoro ga baki ɗaya.
Abdulaziz Abdulaziz mai magana da yawun shugaban Najeriya. Hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC a Najeriya ta tafke wasu tsaffin manyan jami'an kamfanin mai na NNPCL waɗanda ake zargi da handa mai dala biliyan 7 da miliyan 200 da aka ware domin gyara matatun mai na ƙasar. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Majiyoyin labarai a Najeriya sun ce daga cikin tsofaffin jami'an kamfanin na NNPCL da aka kama har da Umar Ajiya Isa, wanda shine ke riƙe da shugaban sashen kashe kuɗaɗe na kamfanin a lokacin da aka bayar da kwangilar gyara waɗannan matatu da ke Kaduna, Warri da kuma Fatakwal. Bayanai sun ce ko a baya Umar Ajiya, wanda shine ya jagoranci aikin fitar da kuɗaɗen a lokacin bayar da kwangilolin, kazalika akwai kuma wasu jami'ai da dama da aka cafke saboda zargin cewa suna da hannu a wannan almundahana ta biliyoyin kuɗaɗe. Wasu daga cikinsu sun haɗa da Jimo Olasunkanmi, tsohon manajan matatar mai ta Warri da yanzu haka yake a tsare a hannun EFCC, sai kuma Ahmad Adani Dikko, tsohon manajan matatar mai ta Port, da kuma Ibrahim Monde, wanda shine ya taɓa riƙe mukamin babban manaja a Fatakwal. Babban abin da ya fi ɗaurewa mafi yawan 'yan Najeriya kai game da waɗannan matatu shine yadda tun a gwamnatin Muhammadu Buhari har ya zuwa wanda ya gaje shi Bola Ahmed Tinubu aka ci gaba da zuba biliyoyin kuɗaɗe domin gyara matatu guda uku. To amma har yanzu cikinsu babu wanda ke aiki gadan-gadan.
To madalla, yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda a 'yan kwanakin nan 'yan ta'addar da ke kai hare-hare a yammacin ƙasar suka tsananta farma mutanen da suke tsaka da ibada. Ko a wani hari na baya-bayan da suka kai a ranar Juma'a garin Manda da ke yankin iyakokin ƙasashe uku, wato Mali, Burkina Faso da Nijar, a lokacin da suke tsaka da sauraron wa'azi. A kwanan baya sun kai makamancin wannan hari kan wasu masallata da suke sallar Juma'a. To kowane nazari za a yi kan wannan salon kai hari da masu ikirarin jihadi ke yi? Ga Farfesa Duku Abdulrahman na Jami'ar Damagaram.
Lalle tun fil azal su 'yan ta'adda masu alaƙa da ita Islamic wanda ake kira JNIM suna yaƙi da duka musulmi na duniya masu aƙida ta addini mai sassauki. Cikin nasu nazari kamar addini ne wanda ke tahiya ba da gaskiya ba. To wannan an gan shi a ƙasashen Larabawa, an gan shi a ƙasashen Afirka, musamman kuma yau ya gashi ya faɗo a cikin yankin namu, inda ake ganin musulmi ne ke farma musulmi, ƙone masallaci da mutane a cikinsu. Masallaci wuri ne wanda ake tamaha ana samun al'umma masu dama wanda ke zakkuwa saboda su yi sallar Juma'a ko kuma su yi wani taro na musulunci. Saboda cikin nazari na 'yan ta'adda, a lokacin da an ka yi farmaki an ka kashe mu yawan mutane, yana ba da kamar tsoro. A duk lokacin da sun ka kai hari, al'umma ta bar gari ko kuma ta bar wurin ibada, wannan kamar babban nasara ce a gare su, kamar shine ake ce ma conquête territorial. Sun samu ci gaba wajen riƙe gungu-gungu na ƙasa.
Farfesa Duku Abdulrahman na Jami'ar Damagaram. Kasar Mali ta kulla wasu yarjejeniyoyi da Rasha kan harkokin kasuwanci, makamashi da kuma kimiyya, tare da bunƙasa siyasa da kuma tsaro. Shugaban ƙasar Assimi Goita ya rattaba hannu kan yarjejeniyar a ziyarar da ya kai Moscow, inda ya gana da shugaba Vladimir Putin. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da rahoto a kai.
Yarjejeniyar ta farko da aka saka ma hannu ita ce ta girka wani kwamiti da zai haɗa gwamnatocin ƙasashen biyu na Rasha da Mali akan harkar kasuwanci, bunƙasa tattalin arziki da kimiyya, kamar yadda ofishin shugaban na Mali ya faɗa a wata sanarwa.
An girka wannan kwamiti ne don samar da sahihiyar hanyar musanyar abubuwa da dama tsakankanin ƙasashen biyu a shari'ance, da kuma share fagen samar da tsare-tsaren ci gaba a matsakaici da dogon lokaci a fannoni masu muhimmanci za su taimaka ma 'yan ƙasar Mali. Kuma wannan hukuma za ta iya kasancewa wata madogara ce ga ƙasar ta Mali don isa ga hukumomin ƙasa da ƙasa. Ɗaya yarjejeniyar da aka saka ma hannu ta ta'allaka ne akan makamashi. Kamfanin nan na Rosatom na Rasha zai taimaka ma Mali ta warware matsalar makamashin da take fama da ita ta hanyar inganta kayan aiki da masanyar fusa'a da kuma horar da ma'aikata ta hanyar aiki da makamashin nukiliya na zamani.